Idan
Shi da yake ne.
Kamar shi ne ke? Reflection na inuwa ko?
Eh.
Ko yayi haka? Daga wannan kada shi ta wannan baya.
Haka. Inda mutum su.
Ina yake? Ina sai ina shiga da kawai a fara.
A fara kawai da wani.
Ban mic ɗin sa ma.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Litinin 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris miladiya 2025. Za mu ci gaba sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan babban masallacin Juma'a ta Kano Road wanda ke tsakiyar cikin garin Kaduna. Yau za mu tashi a cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 19, Allahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, wanda zai ja mana baki sai da Abu Abbas Ibn Sayyidi Bashir, zai mana fassara Sayyidi Dr. Bashir bin Maulana Sallallahu Alaihi Wasallam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الرحمن الرحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. Da yake a baya ce la yakuna shay'an yuklaqun, amma yana cewa afa man yablu kamar la yakun afala tazakkarun wa in takunu la yatu su'ala la. In kun tashi kidaye wurin Allah ba za ku iya ba ƙididdige su ba. Allah mai yawan gafa mai jin kai. Sai ce wallahu shi Allah ya alamu yana sane da ma tusirruna abin da kuke boyewa wa ma tu'linuna abin da kuke bayyanawa. Wato in kun gode masa ma ya sani, in ba ku gode ba ma ya sani. Ba za ku yi ƙididdige ni'imarsa ba na ɓoye da na bayyane. Allah ya san me kuke koya da wanda kuke bayyana.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Tambayar da ya a baya cewa afa man yakhluqu kamar la yakhluqu, yanzu wanda yake halitta a haɗa shi da wanda shi ma halittarsa aka yi, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Cewa wanda min dunillahi la yakhluquna shay'an, waɗanda muke bauta kuma bayan Allah ba sa iya halittar komai. Wata min ala la yushariku wala yamlikuna anfusahum darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. La yamlikuna shay'an, ba sa halittar komai kai wa su kansu ma yukhlaquna, halittar su ake yi, wato kera su aka yi. Shi kuma allantaka ba title ba ne, barantana ka zaɓi wa za ka yi conferring wannan title ɗin, ka ce gunkin nan ka ga ya maka kyau ka kera shi bari ka raɗa masa suna Allah ka fita, ba title ba ne. Allantaka wato cancanta ne, ba kuma wanda ya sai cancanta sai Allah. Shi yasa in an zo fasara la ilaha illallah sai a ce ba abin bauta wanda gaskiya da cancanta. Dan me? Dan a san allantaka ba title da za ka yi conferring ma wanda ka ga dama, ka ci wannan ya ma kyau ka mai shi Allah, ko saniya kamar mutanen Indiya, ko ka kera wani gunki ka ci ya ma kyau. A'a, cancanta ne. Allah ya gaya mana wato da me yayi daban da wanda ba shi ba ya cancanta abota masa. Ya gaya mana, bai buƙata kuma ya faɗa. In ya ce abota masa dole abota, amma sai da ya lissafa mana abubuwan da ya kalubalanci duk abin da aka kira Allah koma bayan shi, shi ma ya nuna abin da ya yi don ya zama ya cancanta abota ma. Saboda ne musan Allah ta ba taki ba ne ka ba wanda ka gada ba, a'a cancanta ne. Kuma Allah shi kaɗai ya cancanta. Ya ce ya halicci sammai wal an'ama khalaqaha, ya halicci dabbobi da kun fiya tufa wa manafi wa la kun fiya, ya halicci ruwan sama, ya halicci koguna, ya halicci sammai bakwai da ƙasa, ya gama waɗannan. To waɗanda aka bauta kuma bayan sa kuma wato ba kawai wai ba su halicci komai ba, su kansu ƙera su ake. Kuma abin takaicin shi Allah ya halicci bayi don su bauta masa, a cikin bayin har da masu bautan gumaka. Su kuma masu bautan gumaka sun halicci gumaka don su bauta wa gumaka. Ka duba ba, tilka idan ismatun diza, wannan rabo ne ba na adalci. La yamlikuna shay'an, ba su halittar komai, wa hum su kansu yakhluquna, halittar su ake.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Amwatun ghayru ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Hadda aka yi su ma gumakan Ba iya hura musu rai ba, ba su da rai, matattu ne. Yana cikin sifofin Allah ƙadimai, domin dukkan siffan Allah ba siffa muhdasa, dukkan siffofinsa ƙadimai ne, kamar kadimancin zatinsa, haka siffofin suke. To rayuwar siffan Allah ce ƙadimiya, a shine alhayyul ladzi la yamut. Su waɗannan gumaka amwatun gairu ahya'in, matattu ne, ba su ma da rai. Wa ma yashuruna, ba su ma san ayyana yub'asuna, yaushe za a hura musu rai su tashi alƙiyama ba. Dalilin ranar alƙiyama Allah zai hura wa gumaka ne. A yanzu da suke amwatun gairu ahya'i, amma wa ma yashuruna ayyana yub'asuna, ba su ran tashi ba. Tabbas ranar alƙiyama za a hura musu rai. Allah zai kalubalance su, ya tambaye su cewa a wa yawma jami'an summa naqulu lillazina ashraku makanakum antum wa shuraka'ukum fazayyalna bainahum wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyyana ta'budun wa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Cewa Allah zai tashi kuma kan ya sa musu rai, ya ajiye su gefe, ya ajiye waɗanda suka bauta wa gefe. Ushur alladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim wa qifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun. Za a ajiye gumakan a gefe, ajiye masu bauta musu a gefe. Sai Allah ya tambayi gumakan mutane, ya ce kuwa suka bauta? Suka ce ai gumaka ne. Wa qala shaytan ma kuntum iyana ta'budun. Gumaka su ce wallahi mu ba ku bauta mana ba har kuka gama abin da kuke, mu ba mu san ma kullun da kuke. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum. Allah ne shaida tsakaninmu da ku. Lokacin da kuke bautan ba mu da rai, ba mu sani ba. In kunna an ibadatikum la ghafilina. Mun kasance ne a lokacin da kuke ibada ba mu mun gafa daga bayan abin da kuke. Amma tu gara wa ma shuna yani basillahu.
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Ilahukum ilahun wahid والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. إلهكم اللهكم إله واحد, Allah ne guda ɗaya, wato ba alloli gumaka ba, Allah ne guda ɗaya wanda shi kaɗai ake bauta subhanahu wata'ala. Wallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun. Kaga a nan wurin abubuwan da watakila malamai za su ji nauyin tattaunawa a matsayin falsafa, ka ɗauko Allah kana magana a kansa, ka ɗauko gumaka kana magana kansu, kowa zai ga abin ya mar nauyi. Har Allah ya ƙalubalanci kafirai, duk tambayoyin da philosophers suke yi akan samuwar Allah babu wanda Ƙur'ani ne babu. Ƙur'ani har ya je ya wuce geji, ya kai inda falsafa philosophers ma suna ji wataƙila ba sa iya tambaya, saboda yadda philosophical questions a ce misali daga ina muke, waye ni, me muke a nan, daga nan sai ina, ba tambayar da Alƙur'ani bai tambaya Allah filla filla ba, kuma aka gaza ba da amsa, Allah ya ba da amsa. Wajen cewa a halitta ina muka fito, waye yayi, daga nan sai ina, yana ce kul hal min shurakaikum man yabda'ul khalqa summa yu'idu. Shi Allah ba ma tambaya yayi waye, a duba duk wani abin da yake bauta kuwa ba Allah, shin akwai wanda yake iya kirkiran halitta ba ta concept na halittar ba da babba, idea na halittar. Ka san kai conceiving abu as an idea daban, ka ƙero shi a kan shi akan teburin nan tashi kuru-kuru, shi kuma daban ne. Haka ne, wani yana iya samun idea yin abu amma ba zai ƙera shi. Wani kuma yana da ƙwaƙwalwa wajen ka ba shi idea yanzu nan ya mai da shi reality. Haka ne. To shi haka nan na tambaya, wa yake iya developing concept Na halitta kafin ta zo, da ya za a yi ta ba? Man yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Wa zai kirkiri halitta ba ta a tunani, sannan ya kawo ta aikace, sannan ya ruguza ta a tashi alkiyama, ya kuma sake dawo da ita? Allah ya kalubalanci duka philosophers na duniya su ba da amsa, ba wanda iya ba da amsa. Sai ce Allah, kuma cewa halitta ta ganta hankali ba zai kawo. Allah yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Allah ne ya kira halitta kuma shi zai dawo da ita bayan ta halaka. Sun bai yi ba kula ku shaka kuma ya ji ila laqa. To shine nan da ya gama sai ya ce ilahukum ilahu wahid. Allah ku abin bauta da gaskiya da cancanta ilahu wahid, Allah ne shi kadai. Walladina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su imani da in an mutu za a tashi ba, qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Zukatan suna inkari matuƙa na tashin alƙiyama, ba su yarda da shi ba. Wa hum mustakbiruna, alhali suna masu girman kai, suna ganin ko su mutu ba za a tashe su ba.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna. Lalle ba makawa Allah ya san abin da suke koyewa da wanda suke bayyanawa. Wato rashin imani su a zuci cewa da Allah faɗi qulubuhum munkiratun, ya san state of mind ɗinsu, ya san yadda zukatansu yake cewa suna inkarin tashin alƙiyama, ba sai zai faru ba. Allah ya san me suke bayyanawa, ya san me suke boyewa.
لا جرم إنه لا يحب المستكبرين.
Innahu la yuhibbul mustakbirin. Innahu la yuhibbul mustakbirin. A baya ce qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Zukatan suna inkarin alkiyama, su kuma suna masu girman kai. Allah kuma baya son masu girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an tashi alkiyama masu girman kai sai a bari su wasu ƴan ƙananan halittu. Jama'a su ta take su mara suna baci, dan kar a bata musu sai a bari su ƴan ƙanana kamar gudaje, ana tattaka su suna baci. A wata riwaya yana cewa a filin alƙiyama ƴan ƙanana za a mai su don ransu ya baci, su ɗaga kai su ga kowa ya fi su girma. In an shiga wuta kuma ba su manya-manyan jikuna don su sha azaba sosai a wusu ne. Inna la yuhibbu mustakbirin.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Fa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Wa idza qila lahum madha anzala rabbukum, idan an tambaye su madha anzala rabbukum, me Ubangijinku ya saukar mai su kafiran Makka lokacin da Walid dan Mugira ya raba mutane guda 16 a kofofin shiga garin Makka. Idan mutum ya zo ya tambaya, su ce bokanci ne, su ce ƙarya ne. In an zo wani saƙo haram ya ce eh ƙwarai kuwa, mai ubangijin ku ya saukar na wahayi? Sai su ce asatirul awwali, ƙarere ne kawai, abin da yake faɗa din ba gaskiya ba ne. Asatir jam'u ustura, asatir yana nufin wato abatil, wato labarai ne na ƙarya irin na mutanen farko wanda ba gaskiya ba, waɗanda yake tatsuniyoyi irin na mutanen da, asatirul awwali.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Liyamilu awzarahum, Allah ya yi haka ne. Wannan lam malaman Arabiya suna kiranta lamu kai, wato kai yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudilluna bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Allah ya yi haka ne, wato sun faɗi haka ne dan a ƙarshe su kwashi nauyi-nauyi na zunubansu kamilatan, cikakken aiki sakamakon zunubinsu, ba abin da za a rage musu, ba nasu kaɗai ba. Wa min auzarin lazina yudillunahum bighairi ilm, Za su kuma kwashi zunuban sauran bayi da suka batar ba tare da sun sani ba. Wannan aya akwai hadisin Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi da ya rawaito da isnadi daga Sayyidina Jarir dan Abdullahi Bajali radiyallahu ta'ala anhu. Shi Jarir Abdullahi Bajali yana da wata miza a ka'idan sahabbai, in an zo maganar riwaya, in suna so su san in riwayoyi guda biyu sun yi karo, ana so a san wanne ne nasikhi, wanne ne mansuhi, ma'ana wanne ne tsohon hukunci wanda aka soke hukunci, wanne ne kuma sabon hukunci da ake amfani da shi wanda soke hukuncin baya. In ana so a tambaya sai a ce wannan riwayar kan ka ji ta kafin ma'ida ne ko bayan ma'ida? Dalili, suratul ma'ida ita ce ƙarshen sura da ta sauko ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wacce take ɗauke da hukunce hukunci. Bayan ma'ida ba ƙara saukar da hukunci ba. Eh, Qur'ani ya ci gaba da sauka amma ba ayoyin hukunci. Suratul iza ja'a nasrullahi ta sauka bayan nan, amma akwai hukunci a ciki ne? Babu. Ayar ƙarshe, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, ta sauka bayan nan amma ba ayar hukunci ba ne, ayar jan kunne ne a cikin tsoron Allah. Haka ne? To in ana so a tabbatar sai a ce shin kafin ma'ida ka ji wannan hukuncin a bakin manzon Allah sallallahu ko bayan ma'ida? Wannan ma'ida ta zama kaman ita ce kamar faramita da sahabbai ke amfani don su tabbatar da hukunci, ana amfani da shi ko musulunci. To Jaririn an tambaye shi aka ce kafin ma'ida ko bayan ma'ida, ce yau ai ni ban ma musulunta ba sai bayan ma'ida. Kaga ni yanzu ba a tambaya na wai kan ma'ida ko bayan ma'ida, in ka ji na ce annabi ya ce, to ban ma musulunta ba sai bayan ma'ida. To Imam Muslim ya rawaito daga wajen Sayyidina Jarir dan Abdullahi Bajali yana ce wallahi annabi bai taɓa gani na masa ya rubuci. Ba shi na hadisin da ake son karantawa ba, a'a nizan Jariru cikin mazaya ɗinsa nake faɗi. Hadisin da Muslim ya rawaito shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamati wa la yunqasu min ujurihim shay'a. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamati wa la yunqasu min awzarihim shay'a. A wata riwaya, man da'a ila hudan fattubi'a alayhi falahu ajru da'awati wa ajru man ittaba'ahu ila yawm al-qiyamati wa la yunqasu min ujurihim shay'a. Wa man da'a ila dalalatin fattubi'a alayhi fa alayhi wizruhu wa wizru man ittaba'ahu ila yawm wa la yunqasu min awzarihim shay'a. Cewa duk wanda ya sunnanta wani sunna mai kyau a musulunci yana da ladan sunnantawa, yana da ladan waɗanda suka yi koyi da shi har alƙiyama ta tsaya ba tare da an rage na kowa ba. Wanda ya kira zuwa, wanda ya sunnanta sunna mai muni, yana da ladan, yana da zunubi na sunnantawa da zunubi na waɗanda suka yi koyi da shi har alƙiyama ta tsaya ba tare da wato an rage na kowa ba. Kaga kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudilluna bighairi ilm. Kaga wannan hadisi ya fassara wannan aya. Ko da zai kwashi zunubansa duka, zai kuma kwashi na waɗanda suka yi koyi da shi akan bata har alƙiyama ta tsaya. Wa min awzaril ladzina yudilluna bighairi ilm ala sa'a ma yasiru. Shi yasa suratul Ankabuti kafirai sukan ce wa mabiyansu, wa qala, sukan ce wa mu'minai, wa qala allazina kafaru lil ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Ku zo ku bi hanyar mu na kafirci, mun muku alƙawari ko lahiran aka je za mu kwashi zunubanmu. Allah ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadibun. Ba wani alhakin su da za su ɗaukewa, ƙarya suke. Za su gawa da wala yahmiluna afqalahum wa afqalan ma afqalihim wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Za su ɗauki nauye-nauye na zunubansu, za su kuma ɗauki na duk wanda suka batar suka yi koyi da su. Wa min awzarin ladina yudilluna bighairi ala Haka ne, sa'a ma ya zuruna, lalle kayan da suka ɗauka da nauyi na alhaki ya yi.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. قد مكر الذين من قبلهم. Haka ne, wato kafin kafiran Makka, duk arnan da aka yi a baya tun daga na zamanin Annabi Nuhu, ba arnan da ba su yi makirci ma annabinsu ba, ba arnan da ba su yi makirci ma addinin Allah ba. Kar maka da zai ɗabi har yanzu kuma kar makara da zina min qablin fa atallahu bunana min alqawaidi. Ayar cikin suratul da muka fito, wa kad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula min aljibal. Wato ka Namarudu ibn Kan'ana, sarkin Babula, wanda muka faɗi karatunsa a baya, wanda ya amfani da gaggafa ya shirya wani abu mai kama da jirgin sama, wai zai je ya yaƙi Allahn sama. Da ya je ƙwallo yana tambaya abokin tafiyarsa, mai ka gani mana, kana ganin duwatsu? Har ya ce har aka kai ya ce ba na ganin komai. To bayan ya sauko, Ibn Abbas na cewa bayan ya yi wannan ɗin ma, daga baya da ya ga wannan bai yi ba, sai ya sa aka gina masa ƙaton gini wanda tsawonsa ya kai zira'i 5,000, faɗinsa kuma zira'i 4,000. Gani yake watakila ya kwalo wannan kamar zai iya isa wai inda Allah yake a nasa tasawuri. To kama fa'adallahu bunyanahum min alqawaid fa kharra alaihim saqfu. Bayan yayi wannan gini yana cike da mutanensa, sai Allah ya kifa ginin, ginin ya faɗo musu. Fa kharra alaihim saqfu min fawqihim, suka halaka. Sannan kuma ma'anar gini, ma'anar faɗowar gini, ba wai gini physical gini ba, a'a, kafirai sun yi makirci ma annabawansu tun zamanin Annabi Nuhu har zuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarshe haka Allah ke tattaro makircin tun daga tushe, ya kiba makircin a kansu ba tare da ya cutar da annabawa ba. Ba wai lallai gini wanda yake physical gini ba, ana nufin makircin shine gini. Fa kharra alaihim saqfu min fawqihim, sai ya zama rufin gini ya faɗo musu akai. Ba ta wani azabu, azaba ya zo musu min haisu la yashurun, ta inda ba su tsammani.
ثم يوم القيامة يخزيهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
ثم يوم القيامة يخزيهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. Wannan fa na duniya so min taɓa ne, faɗo musu da gini a ka in kafiran Babulan ne, idan kuma arna duka tun zamanin Annabi Nuhu har zuwa yanzu su ma haka ne. To wannan somin taɓi ne. A'a, akwai tozarta ranar kiyama, Allah zai tozartar da su, ya kawo su a ɗaure kafiran, ya ƙalubalance su: aina shuraka iyan lazina kuntum tushaquna fihim? Ina gumakar da kuke gani kamar kuna, wato kuna haɗa min tarayya da su, cewa da ni da su haƙoƙin mu akan ku daidai ne, ku bauta mu, ku bauta musu, tushaquna fihim. To ina suke? Da farko ya tambaye su aina shuraka iyan ladina kuntum tad'una, sai su karyata. Summa la takun fitnatun illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi ubangijin Allah ban taɓa bauta wa gumaka ba, ban taɓa bauta wa gumaka ba. To in an kama su da hujja, sai nan kuma su nuna gumakan, su ce ga waɗanda suka bautawa gumakan. An kalubalance su ce ma kuntum iyana ta'buduna fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Mu ba mu kuke bautawa ba, Allah shaida ne, ko da kuke bautan ba mu ba mu da rai, ba ma san kuna yi.
To idan suka faɗi haka sai a kama su, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Da su da gumaka a tattara a jefa su a wuta dan a wulaƙanta su ne sa za a jefa gumaka a wuta, ce ga waɗanda kuke bauta su ma ba su wuce a kona su ba. Har yake cewa law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullum fiha, da alloli ne ai da ba su shiga wuta ba, kuma su dawo ba a ciki su da waɗanda suke bauta gaba ɗaya. Aina fi zalika kuntum shaqun fi qala allazina utul ilma, mala'iku a ranar sai su faɗa, mu'minai ma su faɗa, malamai su faɗa cewa lallai yau ka innal khizyal yawma, to zarta na yau ranar alƙiyama wasu a da mugun ƙarshe da mummunan abu ya tabbata alal kafiri ne kan kafirai.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Allazina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim fa alqaw salama ma kunna na'mal min su bale inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Kamar an tambaya suwaye alal kafirina, suwaye tozartarwa da mummunan ƙarshe ya tabbata akan su suka zama kafirai. Wato allazina badali ne na kafiri ne kenan. Allazina tawaffahum malaikatu su ne waɗanda idan mala'iku sun zo zara ransu zalimi anfusihim suna masu zaluntar kansu, fa alqaw salama sai su miƙa wuya a lokacin tunda sun ga ba sarki sai Allah, su ce ma kunna na amalin su, ba mu kasance muna aikata mugun abu ba. A nan wurin malaman asbabun nuzul suna faɗin wannan aya ta sauka ne kan musulmin da suka musulunta a Makka, aka yi hijira, su kuma suka ƙi hijira. Bayan hijira wajibi ne. To sai lokacin da aka yaƙin Badar, kafiran Makka sun tilasta duk wanda ya kwana da rai a Makka ko musulmi ne da ƙarfin tsiya sai da aka fito da shi yaƙin Badar a sahun kafirai. Musulmai ne, amma kafiran Makka suka tilasta suka fito a sahun kafirai. To waɗanda suka mutu a wurin da mala'iku suka zo su suka ce, aya cikin suratul nisa'i kenan, allazi tafawu da zalimi anfusihim qalu fi ma kuntum, me kuke yi kuna musulmi ga kuwa san arna kuma ba ku yi hijira kuka dawo Madina ba, yau ga kuwa an da ku yaƙin Badar. Fi ma kuntum qalu kunna musrafin fa wallahi mun kasance muna da rauni a bayan ƙasa, muna jin tsoro ba da mu fita. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah ba mai yalwa ba ce, yana ku hijira. Yanzu ba kuna da yan uwa musulmi a Habasha ba, wanda ko Madina ma ba su zo ba, yanzu haka suna Habasha, tunda suka yi kaura Habasha ba su dawo ba. Dan ne ba ku yi kaura kuka koma wata ƙasa da ko ta Allah ba? Ulaika ma jahannam, makoman sai zama wuta za su tafi. Saboda me? Saboda ƙin hijira da bari kuma tun su san arna. Wannan kenan. Saboda malaman ulumul Qur'an, malaman tafsiri suna cewa akan samu sababi ɗaya ayoyi da yawa su sauka kan sababi. Aka samu sababba da yawa aya ɗaya ta sauka a kansu. To kaga wannan aya ta yi wa suratul nisa'i, in ta zama sababin nuzul ɗinta ɗaya ne ba mamaki. Amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ba duba takaituwan sababin, akan duba yadda lafazin ya game ne. Duk wani kafiri ma idan mala'iku sun zo ɗaukar ransa yana mai zaluntar kansa, ma'ana yana kafiri, to fa alqaw salam a lokacin miƙa wuya zai ya ce ya tuba, ya yi imani. A nan ne in an zo ɗaukar ransa, falamma ja'u basana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Babu kafirin da kafin ɗaukar ransa ba zai musulunta ba, babu shi. Kowane kafiri kan a ɗauransa Allah zai nuna mar gaskiya, ya gane musulunci gaskiya ne, ce Allah na musulunta, amanna, qalu amanna billahi, ya ce na imani, da ba su na qalu amanna billahi wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce wa duk abin da da mun kasance muna haɗa wa Allah tare da shi. Wani amsa za ba su? Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati karkara fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun.
Imanin su ba zai taɓa musu amfani ba in dai a lokacin da suka ga azabar Allah suka ce sun imani, ai sun maka sun maka. Wannan ita ce hanyar da ta gabata ga dukkan kafirai. Ko da kafin ya zo mutuwa, Fir'auna da ya ga ruwa zai halakar da shi, hatta idza takar baraku qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Allah ya sam al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Cewa a wannan kenan da haka fa alqaw salama, sai suke sun miƙa wuya, sun sallama, sun musulunta. Ma kunna na amalu min su, wallahi kuma mu kasance ma muna shirka ba, muna da Allah tarayya, in ma muna yi mun tuba. Allah ce bala, haka ne, inna Allah sani Allah alimun masani ne bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Farkulu abwaaba jahannama khalidina fiha falabisa maswal mutakabbirin. Farkulu abwaaba jahannama, sai a ce musu farkulu abwaaba jahannama, wato ku shiga ƙofofin jahannama ga su a buɗe, khalidina fiha, kuna masu dawwama a ciki. Ƙofofin da aka faɗi la sab'atu abwabin da kulli babin minhum juz'un maqsum. A ƙofofin da aka faɗi la sab'atu abwabin da kulli babin minhum juz'un maqsum, to wayannan ƙofofin za a buɗe, kowa ya san ƙofar da ta kamace shi. Idan kafiri ne wanda yake babu Allah, idan bai bauta gunki ne, idan ba yahude ne, idan ba nasara ne, idan ba munafiki ne, idan ba arkilu ala fir'auna ashaddal azabi ne, idan ba mutanen da aka bawa wato ma'idatan min as-sama'i ne, fa inni u'azzibu azaban la u'azzibu ahadan min al-alamin. Kowa ya san kofarsa. Abwaaba jahannama khalidina fiha, ku shiga kuna masu dawwama. To kaga wannan ya nuna mu'minan su kan ba su dawwama a ciki ba, in ma suna ciki ko da ba su yi hijiran ba, to suna iya samun ceto daga baya insha Allah. Falabisa maswal mutakabbirina, lallai haƙiƙa makoma kafirai masu girman kai yayin nan.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. Yadda waɗancan wai za ƙila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin, su kuma masu tsoro ana ƙila ta taqaw ma za anzala rabbukum, su kuma qalu khairan. Masu tsoron Allah ce musu bai ubangijin ku ya saukar? Muminai da suka yi imani a Makka din kenan, an tambaye su idan baki sun zo maka sun tambaya, mun ji an ce akwai manzo da aka aiko, me aka saukar masa? Ce khairan, alkhair. Malamai suna cewa me yasa a can ya ce asatiru da rufu'a wajen amsar mu'mini, ko ce khairan da fataha? Yace saboda su mu'mini ba su imani da saƙon ba, shi yasa ba su masa fataha ba. Ma za an zala sai ya ce huwa asatirul awwalin, wato abin da yake da ya sauka masa surkulle ne, wato tatsuniyoyi ne irin na mutanen da. Wannan ko sai suka masa fata, kanu ai anzala rabbuna khairan, dan sun yadda Ubangiji mu abin da sauka din alkhairi ne. Wala darul akhirati khair, Allah ya ce lalle sakamakon wannan amsa da kuka bayar shine gidan lahira ya fi abin da kuka faɗa zama alkhairi insha Allah, sakamakon ku ya fi aikin ku. Wala ni'ma darul muttaqin, haƙiƙa yadda wacce aka ce fa bisa masal mutakabbirina, wannan kuma wala ni'ma darul muttaqin, gidan masu tsoron Allah wanda shine aljanna, lallai yayi daɗi matuƙa ya huta.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yasha'un kazalika yajzi Allahu al-muttaqin. Jannati adnin yadkhulunaha, Darul muttaqin nan kan ina ne? Shine jannatu adni yadkhulunaha, wato shine aljannatai waɗanda na dawwama, wanda an shiga ba fita, waɗanda masu tsoron Allah za su shiga, tajri ta naru, waɗanda magudanai da aka faɗi a suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fiya anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yata'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffan. Wannan magudanai guda huɗu, da na ruwan daɗi, da na giya, da na zuma, da na tacece, ruwan daɗi da na nono da na giya da na zuma, guda huɗu. To wayannan suke gudana ƙarƙashin aljannatan, yufajjiruna tafjiran, suna jan abin da suke so su sha duk inda suke su ja su sha ba tare da ya bata musu jiki ba ko su sha yadda suke so. A da fiya ma ya sha'una, daɗi akan wannan, duk abin da suke buƙata za su same shi. A cikin suratul Furqan ta lahu fiya ma sha'una khalidina, abin da suke so ba wai za su samu ba, za su dawwama cikin abin da suke so. Ka kaddara abin da ke so ba an ce za ka samu ba, kana iya samu gobe ka rasa ku. A'a, za ku dawwama a cikin har abada. Lau fiya ma da kazalika yajzi Allahu al-muttaqina, haka Allah yake saka masu jin tsoron sa, Allah ya sa mu a ciki.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allazina tawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Allazina tawaffahumul malaikatu tayyibina, su wane ne waɗannan masu tsoron Allah? Su ne wanda in yadda waɗancan allazina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim, su ko na allazina tawaffahum malaikatu tayyibin. Idan da waɗancan za ku ɗaukar kan suna masu zaluntan kan suna kafirai, waɗannan ko za ku ɗaukar kan suna mutanen kirki masu daɗin zuciya, masu daɗin kalma, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, alkalmatu tayyiba. Sannan kuma suna cike da imani, tayyibina, suna masu tsaftan halaye, masu tsaftan zuciya, masu tsaftan gaɓoɓi, tayyibi. Yaquluna, mala'iku sai ce salamun alaikum, su sallama, salamun alaikum, urkulul jannata, ku zo ku shiga aljanna, bima kuntum ta'maluna, don abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga nan har yanzu hujja ne akan qadariyawa, a jabariyawa, su kuma kenan da suke cewa wai al-insan majburun ala amalihi, dan adam bai da wani kasabi. A'a, dan adam na da kasabi da Allah ya halitta masa, ya jingina masa. Urkulul jannata bi ma'ana jaza'an, sakamakon abin da kuka kasance kuna aikata, bima kuntum ta'malun.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم فما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. هل ينظرون، shin me suke jira ne da ba su yi imani ba? Me suke jira? Suna jira ne illa an ta'tiyahum mala'ikatu, mala'iku su zo musu. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum la fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. Jira suke yi yadda suke ta auta ce billahi wal mala'ikati qabilan, ka zo mana da Allah, Allah ya zo da mala'iku mu don su gaba da gaba, shi suke jira. Suna jira sai sun ga mala'iku. Yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Ran da su ga mala'iku ranar tana tafi, amma ran nan fa ba kyau, ba kyau, ba albishin ne mai daɗi ga miyagu masu kafirci ba. Ran da kafiri zai ga mala'ika to ranar mutuwa ne. An ya ce mala'ika, an ce mala'ika aw ya ti amru rabbi, ko suna jiran azaban Ubangijinka ta zo. Ka san a baya a suratu Hudi ya gaya wa Annabi Ibrahim, ce ya Ibrahim wa arid an haza innahu qad jaa amru rabbika wa innahu atin azabun ghayru mardud.
Ma'ana azabun ghairu mardud badali ne na amru rabbika. Mai amru rabbika shine azabun ghairu mardud, azaban da ba wanda sai tunkuɗe. To shin wannan suke jira? Ayate mun aya an ya Allah ya amru rabbika, shi za ka ji kowane annabi in Allah ya zo halaka da al'umma sa tun daga annabi sai ta hatta idza jaa amruna, kaga amru rabbika ne. Wa farat tandur inna min fiya min kulli insani wa ahlaka illa man sabaqa alayhi wa man amana. In annabi huɗu ya ce walam ma jaa amruna najayna hudan, falamma jaa amruna najayna salihan, walamma jaa amruna najayna shu'aiban. Amruna, to wannan amruna nan amruna rabbika na azaba ne. Kazalika fa'ala allazina min qablihim. Wannan kalubalantar annabi da suke sallallahu alaihi wasallam cewa sai azaba ta zo ba su imani ba, haka kafiran baya ma suka aikata. Su ma suka yi imani suka ce sai sun gama mala'iku ko azaba ta zo. Wa ma zalamahum Allah, Allah bai zalunce su ba. Yadda suka nema sai sun ga azabar ta zo, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su suka zalunci kansu ta hanyar yin kafirci.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sai ya zama sayyi'atu ma amilu, ma'ana jaza'u sayyi'ati ma amilu, sakamakon mugun aikin su sai ya same su. A sa sai wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke wargi suke izgilanci na azaban Allah ya zo ya kewaye da su, ba wanda iya guduwa ko mutum ɗaya cikin su ba wanda ya tare a cikin kafiran baya dukkan su tun zamanin annabi Nuhu din har zuwa ƙarshe. Kai ma ya sallah na zamanin ka in azaba ta zo ba su ya kubuce ba.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء، ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء، كذلك فعل الذين من قبلهم، فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu biyastazibun. Wa qala allazina ashraku law sha'a Allahu ma abadna min duni ma ashrakna ma abadna min duni min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min duni min shay'in. Kazalika fa'ala allazina min qablihim fa hal 'ala ar-rusuli illa al-balagul mubin. Cewa wa qala allazina ashraku, arnan Makka sukan yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani izgilanci, ba ka ce Allah shi ke komai ba, shi ke kaddara ibadu ba, shi ke kaddara komai ba. To ashe da haka ne, law sha Allah ma ashrakna, da Allah bai san mu da mu haɗa ba tarayya da komai ba, kai ba mu kaɗai ba ma, wala na shakna min duni min shay'in nanu, ba da ba haɗa wani tarayya koma ba, ba mu haɗa bauta wani koma bayansa ba. Na mu wala aba'una, iyaye mu da kakanninmu su ma da ba su haɗa mana tarayya ba dan ya su ba. Wala shana min shay, da ba mu haɗa masa tarayya da komai ba, su ba da ba su haɗa da su bauta wani koma bayan Allah. Ma abanna min dini min shay'in nan wala abana wala haramna min dini min shay, da ba mu haramta wa kanmu wato a ma ja'ala min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Wa qalu hadhihi an'amun wa hasun Hijr la yaqamu illa man nasha'a bi zati wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yazkuru isma Allah ala iftiran alayhi. Duk wannan haramce haramcen da ba mu haramta wa kanmu ba, da Allah bai so ba. Annabi sallallahu Allah ya ce annabi kar ka damu, kazalika fa'ala allazina min qablihim, arnan da suka gabata ma irin amsan kalubalanta annaba da suka yi. Yadda ba su iya hana kansu yin tsafi ba, suka karɓe shi a matsayin kaddara, to ba su da ikon hana kansu shiga jahannama shi ma a matsayin kaddara. Kaddara ai ba ta fi kaddara ba. Yadda ba su iya hana ture wa kansu kaddaran kifewa gaban gumaka su bauta musu ba. To dama wannan kaddara ta da bai biyo mata baya wacce dole ba sa rabuwa shine shiga wuta in ba tuba ba. To yadda ba su iya tura wannan ba su iya tura wancan ba.
Duk wanda rana ta sama, yanzu muna cikin yinin nan, ya ce kaddara ne, to ya shirya karɓar an jima kuma dare zai zo, shi ma kaddara ne. In ya ce shi ya yarda da kaddarar rana, dare ne bai zai zo, zai iya kashe kansa kaddara ne, ko zai kare daren? Zai iya? To yadda ya karɓi rana a matsayin kaddara, dole in dare ma zai karɓa a matsayin kaddara, ko zai iya tarewa? To kaga ke tunda ba su iya hankali wa kansu kaddarar, su kife su bauta abubuwa ba, su haramta abin da Allah bai haramta ba, to ba su isa su tura kansu kaddarar shiga jahannama, shi ma kaddara. Yadda suka miƙa wa Allah wuya ta yana da ikon ya kaddara musu shirka, to yana ko da ikon ya kaddara musu shiga wuta. Sallama har bi sallama. Fa hal ala kazalika ma bil qalbi, fa hal ala rusuli, shin manzanni akwai wani nauyi da Allah daura musu ne? Suna da wani wajibi illa balagu, face su isar su bayani dalla dalla, bi ma'ana ma ala rusuli illa balagu. Aha.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Irin wannan maganar kaddara, kamar yadda na faɗa a karatun jiya, a cikin al'umma yana yawan faruwa, mutane suna ɗaukar sa kamar hujja na sakarci da rashin responsibility. Mutum ya buga ma mota ya ce muƙaddari ne, to da gangan. Yana da kyau haƙuri, kai haƙuri kamar shi ya wuce, ba komai. Amma kuma in an lura halinsa ne ganganci, kamata ya yi sai ka je da shi ka ce yadda ya karɓi kaddaran buga ma mota ba ke tarewa ba, bai isa ya kauce wa kansa da kaddaran biyan kuɗin gyarawa. A lokacin da yake buga mota, a lokacin kuɗaɗen aljihunsa ke tsiyayewa suna tafiya wajen fanabita a daidai lokaci da kuɗin fenti da komai. Da haka ba kai ne motar da aka buga wa kaddara ya wuce kaddara ya shi ya kamata a biya ayar kaddara, saboda kai ne yana ta ciki motar ka yi lafiya da ta fito. Shi da ya buga shi ne ake masa wa'azi ya karɓi kaddara. Ana gane magana? Kai wa ka buga ba za ka bi kaddara, shi kaddara ta wai shi da ya buga shi da kuɗin gyarawa da kuɗin fenti don me? Domin shi kaddara ta shi za a yi wa'azin malam ka bi kaddara. Ka sa al'ummar suna da wannan, ana zaune ana cancan baki, in wani ya taso ya gaura wani baki sai a riƙe wanda aka mara. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, haba ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba halin ka ba ne, ba za ka biya mar ba. Lokacin da mai mari ke zuwa ya mari ba su riƙe shi su hana shi mari, a ba su hana shi, sai sun bari ya gaura ma mari Kano ba ka sai su riƙe kai za ka da Allah ka yi haƙuri, ai mun kaddare haba sai ka ce ba musulmi ba, ai ta biya ba kaddara ba ka yi. To a lokacin da za ka samu wanda duk zai kewa wajen baka haƙuri, shi ma ka ɗauke shi da mari. In ya fi samu ka ce a kai yanzu kake mu wasan kaddara ba, kai ma sai ka ce ba musulmi ba. Malam daga ina baka haƙuri me na maka zaka mare ni? Ce a mukaddarin da ya same ni shi ya same ka. Na so ka ɗanɗana na kaddara ne don ku samu ladan tare. Bai kamata ni kaɗai in samu ladan kaddara, kai baka samu. Kai ma ka mari wanda ya mare ka, haka mari shi wanda ya fi mukaddari ne wa man kadara Allah wa man kadari shi ya kamata. Ana ji? To da Allah, imani da kaddara baya munafati da sense of responsibility. Dole mutum ya zama zai take responsibility for what he does, ko mene dole a caje shi akai. Kuma a yadda Alƙur'ani ya ce za a kira mu a hukunta mu. Akwai littafin da ya kai mana wasu kaddara kamar Qur'ani? Shi fa ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina, shi fa ya ce kullu mri'in bima kasaba rahina. Kaga ko ai ba dalili ko? To don haka shi Alqur'ani kar mu mai da shi littafin tarihi muna karanta yadda aka yi da arnan Makka da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, mu hukunta shi akan mu a yau.
In akwai mai irin wannan halin, ya kamata a masa wazi da Alqur'ani, ta Qur'ani bai baka daman ka fake da kaddara kai ce mutane ganganci ka ce Allah bai kaddara ba. Kai ma a kai kai jami'an tsaro su ma irin nasu ganganci, kai ma a ce Allah ne ya kaddara. Ka ga bai kamata ka ci kaddarar da kai in kai kai ne kaddara ba, in amma kuma cin zalunci bai kamata ko rashin imani da kaddara da aka ɗau mataki kan ai ɗaukar mataki kan kamar ai kaddara ne, ya kamata shi ma ka karɓa. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف عاقبة المكذبين. ولقد حقيقة بعثنا في كل أمة، mun aika wa kowace al'umma. Nan kullu ba kullu shamila ba, akwai al'ummatai na ahlul fatrati da Allah bai turo musu annabawa ba. In ya ce kullu, dukkan al'ummar da muka tura wa manzo, mun tura mata ya ce mata mene? Ya ce musu anubudullaha wajtanibu taghut, ku bauta wa Allah shi kadai, ku guji bauta wa ɗagutu. Nan ɗagutu idan gunki ne ake bauta shi ne ɗagutu, idan kuma shaidan ne shi ne ma babban ɗagutu na farko, shaidan kenan. Idan kuma wani ne kake tsoronsa, in ka bi Allah ransa zai ɓaci, in ka saba wa Allah zai ji daɗi, sai kake saba wa Allah don shi, to shi ne ɗagutun ka kabi shi a kowane matakai. Ko kana sallah ba, ba wai ka ga mushriki ba, amma dai yana nan a matsayin ɗagutun ka. An je lahira za a sa shi tsakaninka da Allah cewa ka saɓi Allah don faranta masa, ka yi bin Allah don faranta masa, ya zama ɗagutun ka. Kar ka yadda duk rarrashi, duk neman wai don a zauna lafiya, duk neman dan kaza, a ce ka biye wani, ka mai da shi kamar Allah, ka faranta masa, ka ɓata wa Allah don ya ji daɗi, ka ƙi bin Allah don ya ji daɗi, ka saba Allah don ya ji daɗi. To koya ne gwanda ka zaɓi Allah kan shi kowa ne ya zama ɗagutun ka kira. Faminhum man hada Allah, da Allah ya ciro manzanni da saƙon nan yadda ke ta lausha Allah ma ashrakna wala ababna. Haka ne, faminhum man hada Allah, a cikin su akwai wanda Allah ya shiryar a garin damansa. Faminhum, a cikin su akwai man haqqat alaihi dalala, akwai wanda kalma ta gabata ta bata, wanda Allah ya zartar a hukuncin su cewa matattu ne su, ba su musulunta ba. Fasiru fil ardi, ku yawo a bayan ƙasa tun daga nan har ƙasar Sham, daga Makka kenan, har ƙasar Yaman, har ko ina ku je, za ku ga fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. In kun je Sham za ku ga birin mu'attalatin wa qasrin mashi, za ku ga rijiya ba kowa a wofance, za ku ga a gine-gine kangwaye ba kowa, a masakinin da zina zalamu anfusahum wa tilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Aqibatul mukazzibin, za ku ƙarshen mutanen da suka karyata sabon Allah.
Sai tambaya.
Na'am.
Wannan idan sallama ce kuma nawa ne misalin zakka? Nawa ne misalin zakka?
Misalin zakka na kuɗi ne ko? Na kuɗi ne ko? Na kuɗi dinari 20 ne, sunan langwal kenan, dirhami kuma 200. To amma yanzu kuɗaɗen da suke hannunmu na takardu wakilci suke wa zinari da azurfa. Misali, tun farkon yin takardun kuɗi, in aka ce £1, ana nufin kana da, domin pound da turanci na nufin nauyi, kana da gwargwadon £1 na nauyi na gold a Bank of England misali. Wannan takardar ita ce promissory note, ita ce shaida cewa gold ɗinka na Central Bank, na bankin Ingila misali. Takardun suna wakiltar zinare da azurfa ne. To a yau kuma misalin yana hawa yana sauka. Akwai mutane da suke rubuta mana irin kalandar nan na wata da misalin wato na yanke hannun ɓarawo da na diya da na kuɗaɗe, su suka san lissafin da yake yana hawa yana sauka, su ne ahalin abun. Yawanci suka fitar da kalanda lokaci-lokaci. Wannan baya gaya mu ce a Kano kamar sukan sana a rediyo kamar ko kullum kullum tare da ganin wata ko sati sati da suna dai sanar da yau dinare kaza ne misalinsa, Azurfa kuma dirhami kaza ne. To wannan shi ne abin da yake akwai Allah.
Na sannan ya ce ya kamata suwa ya kamata ba zakka?
Zakka alqur'ani ya faɗi sa suratul Tauba mutum takwas ne. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Faridatan min Allah, mutum takwas. Wata rana wani ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka bar zakka. Yace zakka Allah bai ba wa annabi ya raba ko wani siddiqi ba, Allah da kansa ya raba. Bari in lissafa maka je kana cikin baka, in baka cikin to Allah bai baka ba. Sai ya biya masa wannan aya mutum takwas. Wato fakiri shine wanda bai da abinci yau bai da na gobe a wata fassara. Miskini na da abincin shekara guda, wai a musulunci bai kana da abincin shekara guda ma a baka zakka. Ka taɓa ganin tsarin da ke yakan talauci wani? Wai da abincin shekara guda ma kwana 360 kana da cefane kana da hatsi, wai an fi da zakka a baka in gyara. Dan Allah ko tsarin da ya ki talauci ne wani? Yanzu mutum da ke da abincin shekara guda. Ashe kowa ma za a ba shi kenan. Ka duba yakan talauci ba ana wai ya za a yaƙi talauci, ya za a yi duk ana ta wahala Qur'ani ya ba me abincin shekara mace in ka fita zakka don Allah ka bashi dan talaka. To akwai bambanci tsakanin Shafi'iyya da Malikiya ko da Hanafiya wajen shin miskini shi ya fi talauci ko fakiri. A wajen Imam Abu Hanifa shi ya ce fakiri ya fi, wato ya ce a miskini ya fi talauci ji Abu Hanifa, wanda ra'ayi ne a Malikiya guda ɗaya. Me ne dalilin? Sai Alƙur'ani ya faɗa ce yana faɗin falatta bal Aqaba wa ma adraka bal Aqaba fakku raqaba aw iqamin fi yawmin zi masghaba. Wa za a ba? Sai ce yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Ko miskini mai bara akan ƙasa ko tabarmar bara bai da ita a ƙasa yake zaune. Za ka ce da wannan ayar ya gano miskini ya yi fakiri talauci. Imam Shafi ya ce ina ai fakiri ya fi miskini talauci. Ba ka jin a cikin suratul Maryam, a cikin suratul Kahfi kai ya faɗi waɗansu mutane suna da jirgin ruwa suna ɗiban fasinja amma ya kira su miskinai. Amma safinatu fakanat li masakina ya amalu fil bahri fa aradu an ba. Jirgin ruwan nan ita ko ta miskinai ne. Wai mutum na da jirgin ruwan da yake ɗiban fasinja amma sunansa miskini. Yace dan haka a wurin sanar fakiri ya fi talauci. To kowanne dai an karɓa fakiri da miskini sai al'amilin alaiha wanda suke aiki akan zakka masu tattara ta suna rarrabawa su ma a ba su rabon su a ciki. Dole ga mawadata ne amilin alaiha. Wani mu'allafatu qulubuhum mutane da ake ganin an ba su zakka za a jawo hankalin su shiga musulunci ko ba musulmai ba ne a ba su mu'allafatu qulubuhum. Wa fir riqabi ma'ana fi fakkin riqabi fakku raqaba, fakku raqaba wajen yantar da wuya bayan da suka yi yarjejeniya da masu gidan su biya kuma su zama yantattun bayi, to su ma fi zaka a ba su wanda suka yi mukataba wanda zai tukuna ya numa marka fakatin ma da tafiya kayar. A to waɗannan firka wal gharimina mutum ne mai kuɗi amma yau da zai biya bashi su sai zama bai da ko sisi, amma yana da kuɗi yanzu haka wanda bashi ya ci shi ma bashi zakka gharimi. Wa fi sabilillah da mujahidai masu zuwa yaƙi saboda Allah a wannan zamanin ba masu yawon wa'azi, yawon musuluntarwa, yawon da'awa da sauransu, su ne masu jihadi. Don da isar da saƙon shine ma'ana ba wai yaƙi ba. Wa fi sabilillah kenan. Wa ibn sabili da kuma matafiyi a gida yana da kuɗi amma yanzu tafiya ta sa bai da kuɗi, to in an fita zakka a bashi faridatan min Allah. In kace fi sabilillah na duk kofofin Allah, to sauran bakwai in ka da su ba na Allah ba ke. Dole sai a bashi a fassarar mujahidai shi ne. Wannan su ne a cikin.
Sai ko da tambayar kuma su ta fito shi za a iya ba Kirista zakka?
Eh, wani ma Allah fita gudun ya shi in ana ganin za a ji hankali sai musulunci. Duk da sai na Umar ya ce mu yanzu ba za mu ba wa kowa da kawo da musulunta ba, dama ƙarfi ne ba mu da shi muke ba da yanzu kan mutum ko dai kai musulunci ko kuma ba zai kawo ba shi. Amma tun da nassi ya nassanta dole za a ba su din a da wancan ijtihadi ne na Sayyidina Umar, amma za a ba wa Allah mutum tun daga shi ya tabbata a nassi ba kuma nasi ba masa nuska ba.
Alhamdulillah sai baki da akwai kari.
To alhamdulillah.
Musulma.
Na alhamdulillah gashi na ta ɓangaren ga limamin kuma shi ma ya sake samun zuwa ya sharrafa mu.
Al-Imam.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayen da malamanmu da malaman malaman. Allah ya saka shi da alheri. Allah ya ji kan musulmi da mata, Allah ya yi albarka da sallallahu. Allah ya biya bukatun da duka musulmi albarka da sallallahu. Allah ya ɗauka musulmi da Allah kare ka da albarka da Allah ya ja kwanan mu da musu ya bashi lafiya albarka da sallallahu. Bismillahir rahmanir rahim. Amin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.